Alhamdulillahi, wani abun koyi ne da kuma abun ta'ajibi da ya faru a zamanin marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, inda ana zaune haka tare da ɗalibai, sai ga yarinya an aiko ta 'yar ƙarama daga cikin gida, inda take sanar da malam cewar lokaci fa yayi nisa, gashi kuma ba a kawo abin girki a cikin gida ba. Sai malam ya ce ba dama, ta je za a kawo. To daga cikin ɗalibai ɗin makusanta malam akwai wani yana gefe bai gaya wa malam ba. Akwai Malam Murtala yana nan bai rasu ba, ɗan agaji. Sai wannan ɗin sai ce masa zo mu je, suka tafi kasuwa, shine aka ciko pickup da shinkafa aka kawo gidan malam. A wannan lokaci akwai wani mangwaro da yake a wurin, wannan lokaci ba a sare shi ba, sai aka je aka tara shinkafa ta pickup gaba ɗaya aka ajiye a wurin. Sai aka je aka sanar da malam cewar ga wane nan, Alhaji wane ya kawo shinkafa. Sai ce ta alhamdulillah. Sai ce amma ku kanku duk ɗalibai ɗin makusanta malam duk wanda suke wurin, ai kowa ba ku da shinkafa. Sai ce kowa ya je ya ɗauki guda guda. Aka je aka ɗauki guda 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 guda, aka kwashe motar shinkafa pickup guda ɗaya, pickup guda ɗaya, wanda ko ƙwayar buhu ɗaya ba a shiga da shi cikin gidan marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ba. Su mutanen gida suna ta jira, suka sake aiko malam cewa lokaci fa yana ƙurewa, ba fa kawo shinkafa gida ba. To shi wannan bawan Allah da ya kawo shinkafar nan pickup guda ɗaya yana gefe, yana gefe, yana ta ajibi, yana kallo, ya za a kawo mota guda ta shinkafa ko ƙwaya baka ci a shiga ita gidanka ba, kuma ka rabe wa mutane. Sai ya ji kuma an sake dawowa ana cewa wuri fa yana ƙurewa fa, ga yamma ta yi, shinkafa ba a kawo ba. Wannan bawan Allah sai ya sake kiran wannan malam Murtala ya ce ina pickup ɗin ta kawo, ya ce a je a sake. Suka sake tafiya kasuwa, aka sake siyo shinkafa, aka ciko pickup shinkafa. To a lokacin ne su masu tadabburi za ka ce a'a, bi da shinkafa ta gefe, aka shiga da shinkafa kusan a ce cikin gida. Sai can aka sake sanar da malam cewar wannan bawan Allah fa, Alhaji wanan nan fa, gashi nan ya ƙara kawo pickup guda ɗaya ta shinkafa. Malam da ya fito ya zo wurin shi sai ya ce Allah ya saka da alheri. Iyaka kalmar da malam ya gaya miki ne, ce Allah ya saka da alheri. To akwai wani aka ce yana ta'ajibi, Hausa shi bata kai ba. Sai ce ya za a kawo mutum motar shinkafa ɗaya, a ƙara kawo mai ta ya rabar, kuma a kawo mai wata, sannan bai da wata kalma da zai furta sai Allah ya saka da alheri. To dama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa ita ce cikakkiyar addu'a wadda za ka yi wa wani mutum wanda ya maka abin kirki. Idan ka ce Allah ya saka da alkhairi, wannan addu'a ta gamsar. Domin Allah shi ne mafi sanin daidai da kuma mafi sanin abin da ya dace da ya sa kaya da shi zuwa ga wanda ya aikin alkhairi. Na tabbatar wani zai ce to ina wannan zai yi a yanzu, ba mamaki wasu za su iya gwada daga cikin iyayenmu malamai. Assalamu alaika ya Rasulallah.